Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka godiya da ya sake ba mu dama na saduwa a wannan yammaci, wannan masallaci na Zone 3 a birnin tarayya Abuja, ƙasarmu mai albarka Najeriya, tsakanin magariba da isha da muke gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. A yau ma za mu ɗora daidai da mu kwana a wancan mako, kamar yadda muka ambata cewa za mu dinga ɗaukan waɗannan ayoyin gwargwadon hali da ma'anoninsu, ƙoƙarin Allah ta'ala ya ba mu dacewa da fahimtansu da kuma aiki da su. To a wancan zama mun karanta suratul Fatiha, kuma yau za mu ɗora a sura ta biyu, suratul Baqara, wadda sura ce mai girma, tana da girma ƙwarai, tana da girma a matsayinta na babbar sura a cikin wannan Alƙur'ani mai girma, tana da girma da yawan ayoyinta, tana da girma da irin bayanai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan girmanta. Daga ciki wadda ya haddace ta ya kuma haddace Ali Imran, suratu Ali Imran, gobe kiyama su wayannan surun guda biyu za su wa mutum jagora zuwa shiga cikin aljanna. Suna cikin surori wadda za su yi ceto bayan Allah wadda suka haddace su. Malamai suna ƙarawa da cewa haddace su kaɗai aka bai isa, sai an haɗa da aiki. Kada mutum ya haddace kuma ya yi ayyukan da suka saba ma abin da ke ci. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa ga baki da Allah shiga ta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Ahsant. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan sura mai tarin albarka sura ce ta biyu a jerin surori na Alkur'ani mai girma. Sannan ayoyinta 286. Ita ce sura mafi tsawo a cikin Alkur'ani, kuma ita ke kunshe da aya mafi tsawo a cikin Alkur'ani mai girma, kuma tana kunshe da aya mai girman gaske. Ayatul Kursiyu tana cikin wannan sura mai tarin albarka. Sura ce wadda ta yi bayanai da yawa akan abubuwa masu yawa, akan imani, akan sallah, akan zakka, akan azumi, akan hajji, duk a bayyane filla-filla. Babu sura da ta kai ta irin wannan bayanin. Sannan da tarihi na annabawa, musamman Bani Isra'il, wayannan mutanen masu rikici, inda har yau suna rikita duniya saboda rikita-rikitan su, Allah ta'ala ya tsare mu. Ya koka da yawa za ka samu su suke shirya shi, miyagun mutane ne. Ko maganar Nijar da Najeriya nan da West Africa da waye nan, in ka bincika sai ka samu su, suna da shari mai yawa, Allah ya kare mu. To Allah ta'ala ya kawo kissosin su da yawa a cikin wannan sura. Allah ta'ala ya ce a farkon ayin alif lam mim, wayannan harufa guda uku, alifun da lam da mim, mafi yawancin malamai magabata da na yanzu da kuma musamman mu almajirai ƙanana, mukan fawwada ma'anarsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya baro kansa sanin ma'anonin su, shi yafi sauƙi. A sa'annan duk lokacin da aka samu waɗanda suke ƙoƙarin fassarawa, mu ba masu jayayya ne da su ba, matuƙar suna da dalilan su masu ƙarfi. Amma dai mafi sauƙi shine Allah ta'ala shi ya barwa kansa sani na wa'annan wato ainihin harufa da kuma ire-iren su wanda za su biyo baya a cikin surori na gaba a cikin Alkur'ani mai girma. Sai Allah ta'ala ya ce zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin.
Wancan shine zalika a larabci, amma ana nufin wannan saboda girman balaga na larabci, saboda ka tattaro hankalinka ka san me ake so amma bayani akai. Alkitab shine littafi, abinda ake nufi a nan alqur'ani mai girma. Allah ya ambace shi da yawa a cikin alqur'ani da sunaye masu girma, musamman alkitab alqur'ani ya ambace shi cewa shi ya saukar da shi, kamar yadda anan ma ya ambata cewa zalikal kitab, wancan littafi, la raiba fi, babu wani abu na kokonto a cikinsa. Saboda me? Saboda asalinsa daga Allah ne, da kalmomin da yadda aka jera su ga baki ɗaya na Allah ne tabaraka wa ta'ala, babu na wani a ciki. La wadda aka aiko da shi ko kuma wadda aka aiko wa littafin zuwa gare shi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Jibril alaihi salatu wassalam, dukkanin su ba su da wani kaso nasu a ciki, daga Allah ne. Tanzilul kitabi minallahi al-azizu al-hakim. Ya maimaita wannan wajen surori daban-daban guda uku da wannan lafazin cewa wannan littafin saukakke ne, Allah ta'ala shi saukar da shi daga Allah mabuwayi mai hikima. Sannan ya sake cewa tanzilul kitabi minallahi al-azizul alim, saukakken littafi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala mabuwayi masani. Ka ga hikima ga sani, duk abin da ke ciki Allah ta'ala shi ya jera shi, shi yasa ba a samun kuskure ko ɗaya. Bal shi yasa an ka dubi gaban ayan, aya ɗaya ce amma ta ƙunshi abubuwa da yawa. Zalikal kitab la raiba fihi, babu abin da za ka yi shakka ko ka yi kokonto ko kawo gyara ko ka ce da an yi kaza, babu shi. Ko a jerin larabcin ko a bayanin ko a balagan ko a ma'ana babu gyara. Ba a taɓa yin littafi haka ba a ban ƙasa. Hatta annabawa da Allah ya sanar mata littafai, to babu kamar alkur'ani mai girma. Sai ya ce hudan lil muttaqin. Wato shi sa shi Qur'ani yana tafiya ne yana kare kansa. Yanzu wannan bayanan da muka yi, wani ya ce shi bai yadda ba saboda daman tababbe ne ko bai da rabo. Sai Allah ta'ala ce shiriya ne wannan littafin ga almuttaqina, ga masu jin tsoronsa. Almuttaqi shi ne wanda yake bin Allah. Tsoron Allah ba kamar tsoro ne na ko zaki ko abin nan ba, a'a, ka bi abin da ya ce ka yi, abin da ya umarce ka ka yi, abin da ya hana ka ka hannu, wannan shine muttaqi. Shi yasa mutum zai iya gejin kansa. Yau da safe ka auna duk abubuwan da ka yi sai ka gane to yaya a nan yaya kai za ka sani. To shi wannan littafi masu wato ainihin jin tsoron Allah, masu taƙawa, to ita ce wannan littafin shine shirinsu. Komai a ciki suke ɗauka, sai kuma bayanan wanda aka turo wa littafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya nufin malamai ba za a bi bayanan su ba, domin su Allah ta'ala ya bawa wato ainihin fahimtar Alqur'ani da fahimtar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutum ba zai ce yayi gaba gadi kawai zai ci abin da ya gada ba. Duk da haka duk wani malami da ya gama abin da ya ci karo da Alqur'ani sai kai jifa da zancensa, ko a gabansa ko a bayansa, ka huta, ka samu lafiya. Shi sa mu a musulunci ba wannan irin makantan biyayya, in dai a addini ne babu shi. Kirka ce a ai shehi na ne, a ai ya ai shekarunsa kaza, ai dama an ce ai karatu a waje kaza, ai yana da jama'a, ba ruwan. Da ya ci karo da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ya ci karo da wannan bayanin, ko a gabansa ko a bayansa, sai kai facali da shi. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Allazina yu'minuna.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Kamar dai ana cewa ne anan hudan lil muttaqin, wannan littafi shiriya ne ga masu wato ainihin takawa, ga masu jin tsoron Allah. Sai ka ce to su wane ne? Su wane ne? Kaga da za mu yi bayanin cewa masu bin Allah, masu yin abin da ya ce a yi, masu hannuwa. To ayar da ke biyar da wannan sai take bayyanawa ƙarara su wane ne.
Hudan lil muttaqin, su wane ne muttaqin? Sai Allah ta'ala ya ce allazina, su ne dai yuqimuna, allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne masu imani da wato ainihin gaibi. Gaibi shine abin da ya buya, abin da ya zanto an ma sutura tsakaninka da shi, an ma shamaki tsakaninka da shi, ba za ka gan shi ba. Shi sa gaibi yake da faɗi. Yanzu ladan duk tilawan da yake nan, abin da ke faruwa a nan bayansa bai sani. Bare a ce bayan masallacin, bare a ce an tsallake kwalta, bare a ce a gidansa, sai dai ya yi waya ce ba yi ruwa ba, ba haɗa sallah ba, za a yi karatu. Ko ba gane ba? Eh, tsakanin masu son a haɗa sallah da masu son a yi karatu. To kaga abin da ya ɓuya yana da yawa. To daga cikin abin da ya ɓuya, Allah Tabaraka wa ta'ala ba ma ganin sa, ba za mu iya ganin sa a duniya ba. A lahira Allah ya sa mu gan shi. Aljanna ma yanzu ba mu ganin aljanna. Aljanna gaskiya ne. Ranar alkiyama yana nan tukunna bai zo ba. Su abubuwa da suka ɓoye suna da yawa. To su wa'annan masu imanin nan, masu tsoron Allah nan, allazina yu'minuna bil ghaibi, su suna imani da abin da ya ɓoye. Matakar Allah ya faɗa to sun yarda, ba su da ja. Akwai mala'iku sun yadda, akwai kaddara sun yadda, akwai wuta sun yadda, akwai aljanna sun yadda, duk abin da Allah ya faɗa sun yadda, sun imani da gaibi. To wani sai ya ce maka wai wai wannan duk tatsuniya ne, tun da aka yi duniya har yanzu taɓaɓɓe ne shi. Saboda imani da gaibi yana ɗaya daga cikin abin da ke tabbatar da mutum yana da takawa. Domin da Allah ta'ala ce hudan lil muttaqin, sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi, abu na farko kenan ɗaya. Yuqimuna salata, abu na biyu suna tsaye da sallah. Kisa yawanci malamai sai su ce ba cewa Allah yayi suna sallah ba, ba yusalluna ba. Yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, suna yin sallan yadda aka ce a yi, sa'annan suna yin sallah akan kari akan lokaci. To tsaye da sallah babban al'amari ne. Kuma mu gode ma Allah, duk wanda ya ga da an kira sallah wurjanjan sai ya taho ya gode ma Allah. Wani abun ba haka yake da sauƙi a kansa ba, sai dai har haɗo su ya ce ku taya ni addu'a, abin ya gagara. Kaga raunin imani. Kai da aka turo ka duniya kai ibada, kai da Allah ya bar mu da sallah 50 ɗin nan da aka karɓo, ai da ka gaya musu da duk minti 30 sai ka yi sallah. Ni ina tunanin ma to ya za a yi bacci cibladan? Ai ba maganar bacci, saboda in dai za a yi sallah 50 a rana, idan ba a yi ba an shiga uku, to ba maganar bacci, sai dai ka yanyaɗi. Amma aka rage, aka rage, aka rage, aka rage, aka ce guda 5. Annabi Musa ya ce koma ba za su iya ba. Annabi sai ya ce ai sau 9 na kuma. Sai aka ce to a je a yi 5 ɗin kuma za a ba da ladan 50 ɗin. Allah ya mana gata. Amma ya ga musulmi ne babba gashi ga shekaru, sai ka ji wai shi sallah ya gagare shi. Ya ce bari sai ya je gida ya haɗa su. Sai ka ce a gidansu ake karɓan sallah. Sai ka je gida ka haɗa su, ka san ko za ka kai gidan ko za ka kai gida ba. Ga abubuwa da yawa. Wani bayan la'asar wani mutum ya zo waje na, mutumin kirki ban san shi ba. Sai ya zo ya ce, malam, na ji ka ce wa wani ɗan uwana abokina, abokinsa ne tun suna ƙanana, ka ce a mashi kaza, a mashi kaza, kuma akwai alaman za a yi mashi, na zo ne in ba godiya. Shi wancan bai sani ba. Bayan la'asar, ashe ba zai bagari ba a duniya ba. Sai gashi kwatsam shikenan, ma'aikacin gwamnati da matsayinsa da komai, bai yi magarba a duniya ba yanzu. Sanda wancan ɗin ya zo muka haɗu, sai aka ce ai wani abokinsa ne. Na ce kai abokinsa ne? Ya ce abokinsa. Na ce to ai ga abin da ya faɗa. Ya ce kaga ba su samu ma su kai magana da shi ba, ko ma ya ce mashi ai na je wajen malam mun yi kaza mun yi kaza, babu. Shi don Allah kawai ya zo ya bayani. Shi ko ba zai ma kai magariba ba. Kaga na sharri ya kulla ba, shi ba zai kai magariba ba. To shi sa a tsaye da sallah wato aba ce babba, kar mutum ya dai wasa, kuma ya girmama lokacin sallah. Kuma idan yana da lokaci ya ware wasu lokuta da zama a masallaci, yana munajatu shi da ubangijinsa, yana zikiri, yana istighfari, duk a masallaci. Kafin sallah ya iso, bayan sallah ya zauna in yana da hali.
Babban al'amari ne gare shi, domin mala'iku za su dinga yi mai salati, za su dinga mai addu'a, za su dinga jinjina. Yanda ka san idan babba ya fita da mota yanzu ana bin shi da motoci, ana tura mutane, to haka mala'iku za su dinga ribi da shi, saboda ya bawa Allah lokacinsa, musamman sallah. Ka ga zaka tako ka taho saboda sallah, ga abin da ake maka. In ka zauna kana jiran sallah, ga abin da za maka. In kai da sallah baka tashi ba, ga abin da za a yi maka. Duk mala'iku ne su, ko ba cuwa-cuwa, ba irin namu ba ne yanzu abin da yake samu a security ba akwai matsaloli. Su wa'annan ba wasa, abin da aka ce su rubuta maka duk saboda sallah. Kuma uwa uba da shi za a so bincike gobe kiyama. Allah ya sa mu tsallake. To kaga abu na biyu kenan na alaman jin tsoron Allah. Abu na uku a wannan aya, Allah ta'ala ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan cikin abin da muka ba su. Shi sa dan adam bai da komai nashi. Wa mimma razaqnahum, cikin abin da mu muka azurta su da shi, ba su suka azurta kansu ba. Kaga duk mai kuɗi in ya karanta wannan ya fahimta, to shi ba wata tsiya bace. Ko da akwai masu kuɗi a masallacin nan. Kaga masu kuɗi abin nan da manya ba a taɓo su, sai dai a ɗan yi bayani sama sama. To su ba su suka azurta kansu ba, Allah shi ke azurta su da yadda ke azurta mu da kowa da kowa. Wa mimma razaqnahum, cikin abin da muka azurta su, ba duka ake so ba, domin kace duka ma ba zai bayar ba, Allah ya san halin mu ai. Sai ce cikin abin da muka baku ku ba da kaɗan, yunfiquna, suna bayarwa. Shi za malaman tafsiri a nan suka ce suna bayarwa kala kala. Akwai bayarwa na zakka na dole, yana cikin mimma razaqnahum yunfiquna. Akwai bayarwa na sadaka, kawai ana cikin subsidy ya takura mutane, sai ka fidda miliyoyin kuɗi kana rabawa, shi ma yana cikin yunfiquna. Akwai kuma na kyauta, wanda zaka ba mutane kyauta, ba sadaka ba ne. Wani ma ya fi ka kuɗi, amma sai ga yana da buƙatan kaza, sai kai mashi. Wani ma ka bashi don danƙon zumunci, wani ka bashi saboda hidiman da yake wa addini, wani zaka bashi domin kusanta na jini, duk yana ciki. Kyaututtuka duk da kuɗi ake yi, kuma duk abin da ke saurin kawo alaƙar mutane ya kyau, akwai kuɗi a ciki. Wanda za ka gaishe sau 10 kana sallama ba zai gane ba, amma idan ka je wani ɗan 100,000 ka ce to saboda subsidy a je a ce fa ne, to sai ma addu'a, sai mun da kansa yana ma addu'a, ya ci ansawa, ya ci ansawa. Ba wani ka bai sallama ba, ai ma bai ji sallama ba, saboda yana nan yana tunanin matsaloli. Amma idan kuɗi ne sai ya ansa, kuma ka jarraba ka gani. Bari a ce talaka ne, zai ansa ya sake ansa, ka ce ai malam aka ansa, ya ce ai abin nan saboda alherin da aka wa mutum. Zaka ai yin alheri na bayarwa, domin dama na mai shi ne na Allah ne. Shi yasa a nan ya tabbatar ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, cikin abin da mu muka azurta su suna bayarwa. Allah ya sa mu bayar. Kuma kar talaka ya ce a shi ai ban da shi, kai ma ka dan bayar da kaɗan. Yawa, in kana da ɗan kaɗan ka ba da kaɗan. Wani sai ya zaci sai ya tara da yawa, ai ba za ka tara da yawa. Su wa'ancan ma suna ganin ba da yawa ne ba. Kai da kake ganin mutum yana da mota 10 bakwai ya tara, shi ai gani yake tukunna yanzu aka fara, sai an bashi rabin Abuja tukunna ya gode. To ko ka bashi ma ba zai gode. Sai ka ɗan kaɗan ɗin nan ka bayar, dan in baka bayar da kaɗan ba, ko an baka da yawa ba za ka bayar ba. Haka bayarwa yake. Allah ya sa mu cikin masu bayarwa. Wallazina yu'minuna bima unzila.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Kaga can an ambaci a ayyuka manya-manya guda uku: imani da gaibi, sai da sallah, bayarwa. To nan ma an ambaci uku. Su ɗin nan har yanzu ake bayanin su dan ka san su da kyau, wayannan abubuwan kai kuma yi su. Shi za muka ce za a takaita dogon bayani domin me? Domin a san ayyukan da za a yi. Kaga yanzu aka tambaye ka, to a wayannan guda uku suna nan, to kuma ga wasu uku an ƙara. Allah ta'ala ya ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Su ɗin nan ma tsoron Allah nan su ne waɗanda suke imani, suka yi imani da abin da aka saukar zuwa gare ka. Zuwa ga wa? Zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi ake a nan. Shi sa Qur'ani na bashi matsayi babba.
Allah shi ya saukar fa, amma sai yake cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, waɗanda suna imani tsantsa bisa abin da aka saukar maka shine mene? Alqur'ani mai girma. Wanda aka saukar shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga ɗin nan masallacin alhamdulillah mun imani da cewa an saukar da alqur'ani zuwa ga wane? Zuwa ga Annabi Muhammad. Ko mun imani da littafin ko ba mu yi ba? A mun yi. Kaga da mu ne ake. Alhamdulillah nan cibladan kowa ya samu, Allah ya samu dace. Kaga huɗu kenan. Sa'annan Allah ta'ala ya kuma ƙarawa, domin wannan al'umma al'umma ce tun gabaninmu ake bin Allah ta farkin manzannin da aka turo. Shi sa mu ba yadda za ka tsane mu, in kai kana bin Annabi Musa ne mu wuce ka, idan kana bin Annabi Isa ne mu wuce ka, idan kana bin Annabi Dawud ne, duk wani annabi da kake bi mu mun yi imani da su gaba ɗaya. Zaka baka da abin da zaka ga mana. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Ka gani? Sa'annan muna imani da abin da aka saukar gabanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga dukkan wani annabi da ka sani. Ba ma rena kowane annabi, ba ma zagin kowane annabi, muna girmama dukkan annabawa gabaki ɗaya. Sa'annan muna girmama abin da aka saukar musu. Kaga wannan shi ma alhamdulillah mun samu wannan, kaga an samu biyar ke. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma wa min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna. Sa'annan da ranar alkiyama, ranar ƙarshe, muna da yaƙinin yana tafi. Mun san za a tada mu, Allah ta'ala zai mana hisabi. Kaga wannan hisabin to dole zai sa musulmi ya shiga taitayinsa. Ba za ka yi zalunci ba, ba za ka yi zamba ba, ba za ka yi kisa ba, ba za ka yi danniya ba, ba za ka yi murɗiya ba, ba za ka yi cuwa-cuwa ba, ba za ka saci kuɗin gwamnati ba. Saboda ka san gobe kiyama za a yi hisabi. Ko ba EFCC ko ba ICPC, kai CPC da ke gabanka wallahi ba na wasa ba ne. Ran da za a tada mutum gaban Allah ranar alkiyaman nan abun ba kyau. Ga duk wanda ya zo gaban Allah yana cikin ɓarna ba kyau. Misali yanzu idan kai sata, ka saci kuɗin Najeriya misali, ko a local government ko a state ko a federal, ba ka so kowa ya sani. Da zaran an ce ga wani malami ko wani wanda kake jin kunya, baka so, kana jin kunya, balle ɗanka, balle a ce ɗan uwanka na jini su sani, ba za ka ji daɗi ba. To ranar alkiyama yau mutagabun, ranar fallasa, duk duniya sai an sani. ‘Ya'yanka, ‘ya'yan ‘ya'yanka wadda duk a duniya ma baka san su ba, ka mutu aka haife su sai sun sani. Kakanninka wanda baka san su ba duk sai sun sani. Sirkaninka ɗan duka an san wani ɓarawo. Wannan kaɗai bai san matsala ba. Yanzu a masallacin na tsaye da mutum tsaye a ce wani tsaya ni ke tsaye, kai satan kuɗin nan da aka ai da kunya. To a ce duk duniya ana nan a ce kai ɓarawo, kuɗin kuma babu su yanzu, kai ma baka kashe su baka bar duniya, ka bar su magada. Shi sa imani da ranar alkiyama yana ɗaya daga cikin abin da ke saita wa mutum wato ainihin imaninsa. Imani da za a tsaida ka ma hisabi yana ɗaya daga cikin abin da zai hana ka yin abubuwa da yawa. Ba kawai mutum ya karanta alkur'ani ya da ba ne, a ayyukan ka su nuna haka. Da zaran wani abu ya zo sai ka tuna Allah, sai ka tuna za a ma hisabi, sai ka bari. Idan ka bari dan Allah sai Allah ya baka abin da ya fi wannan. Duk abin da ka bari dan Allah to kar ka yi kokonto, sai Allah ya biya ka fiye da shi. Shi sa ƴan uwa masu girma, wa'annan siffofin na aiki ne, na aiki ba kawai na karanta ba ne ko na sani, a sai ka dinga lissafawa yaya wannan ɓangaren. Allah ya sa mu dace. Ulaika ala hudan min rabbihim.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
To kaga bayan Allah ta'ala ya ambaci wa'annan siffofin na masu jin tsoronsa, sai ya ce to in kana neman shiryayyu, in kana neman waɗanda suke kan tafarki na dacewa, to su ne. Sai ce ula'ika, wa'ancaninka da muka ambaci irin ɗabi'unsu, to su ne Ala hudan min rabbihim, su suke kan shari'a daga ubangijinsu. Kaga yanzu kana neman shiriyu, to wa'annan ayyukan zaka duba. Kai ma in kana neman ka caje kanka, to ka dubi wa'annan ayyukan, domin Qur'ani ne ya faɗa a bayyane wa'anda suke da wa'annan siffofin, to shikenan su ne shiriyu. Ulaika ala hudan min rabbihim, su suke kan shari'a daga ubangijinsu. Abinda ake cewa shari'a, kana kan millan da Allah ta'ala yake so, kana kan tauhidi, kana bin millan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, millan kakansa Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam, wanda babu shirka, su ne akan shari'a kuma daga Ubangiji. Sai Allah ta'ala ya ƙara cewa wa ulaika hum al-muflihuna, wa'annan su ne masu rabauta, wa'annan su ne masu nasara, wa'annan su ne suke da ɗaukaka gobe kiyama. In kana neman ɗaukaka gobe kiyama da masu nasara gobe kiyama, su ne masu wa'annan siffofin. Domin can scaling gwaji ba irin na duniya ba ne. Sai ga wani a duniya ban ruwa ke, ko wani laborer, ko wani cook ne, sai wani gashi, amma da an je can sai ga abin ya canza. Wani kuma a duniya jiniya ake tura mutane ake bin sa, in an je can sai abin ta faɗi. Shi yasa wa'annan ayyukan su ne darajar mutum can, su ne ma'auni a can. Ba mulki ko kuɗi ko shahara cikin jama'a ba shi ba ne, wa'annan ayyukan su ne. Shi yasa kar ka samu baƙin ciki a duniya dan ka nemi wani abu ka samu ba. Abu da gashi nan muna gani yana karewa, kullum karewa yake. To me zai sa hankalinka ya tashi? Kai da kake da Qur'ani, kake da sunnan Annabi Muhammad, kake da azkar, kake da abubuwan da Allah yake ta ma albishin, me yasa hankalinka zai tashi? To yawanci raunin imani shi ke jawo tashin hankali. Babu imani, to shikenan duniyan ce kuma ba a samu ba. Allah ya tsare mu.